Girgizan mangwaro, nannage, dukan kawo wuƙa tare da laga-laga gami da casu shine abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi wa Valencia a daren yau, inda Barcelona ta yi nasara da ci 7-1 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. De Jong shine ya zira ƙwallo a minti na 3, yayin da Ferran Torres ya ƙara a minti na 8, Raphinha ya ci a minti na 14, Fermin Lopez ya ci a minti na 24, sannan Fermin Lopez ya ƙara ana gab da tafiya hutun rabin lokaci a minti na 45, yayin da Hugo Duro ya daɗa guda ɗaya daga ɓangaren Valencia a minti na 59, sai kuma Lewandowski da ya shigo ya ci a minti na 66, yayin da kuma Tarrega ya yi cin gida. Yanzu haka dai Barcelona ta ƙara jaddada matakinta a mataki na uku, yayin da ta rage point ɗin da yake tsakaninta da Atletico Madrid wacce take a mataki na biyu, inda Real Madrid kuma za ta ci gaba da kasancewa a mataki na ɗaya. Wannan abu ne mai kyau duba da yadda Atletico Madrid ta yi draw, sannan kuma Bilbao da take bin Barcelona ita ma ta yi draw. Yanzu Barca ita kaɗai ta ci wasa. 'Yan amana, me za ku ce gaba da wannan wasa? Kamar dai ko da wani lokaci, Barcelona ta ƙara kafa tarihi bayan ta zira wa Valencia ƙwallaye bakwai a raga. Barcelona ta sake kafa tarihin ne a inda yanzu haka ita ce ƙungiya ɗaya tilo kaf manya-manyan gasoshi da ake da su a tarayyar Turai guda biyar da ta zira ƙwallaye guda 100 a bana. Abin burgewa shine Barca ta yi haka ne a wasanni guda 32 kacal. Ƙwallo ta bakwai da Barcelona ta zira wa Valencia ita ce ƙwallo ta 101 da ta zira a bana. 'Yan amana, me za ku ce dangane da wannan abu? Wannan abu shi Bahaushe yake cewa turƙashi. Labari da ɗumi shi daga jaridar Cop. Wakilin ɗan wasa Neymar Jr ya yi wa FC Barcelona tayin ɗan wasan. To amma FC Barcelona ta ce ba ta son ɗan wasan a kai kasuwa. Yanzu haka ɗan wasan yana ƙoƙarin tashi daga ƙungiyar shi da ke Saudi Arabia domin komawa tsohuwar ƙungiyarsa wacce a nan ya yi suna kuma ya soma buga ƙwallo, wato Santos da ke ƙasar Brazil. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan ƙin ɗaukar ɗan wasa da Barcelona ta ce ba ta so, duk da cewa tsohon ɗan wasanta ne kuma wanda ya taka rawar gani? Real Madrid dole ta goya wa Barca baya a wannan karan. Idan Real Madrid na so ta samu wucewa cikin ƙungiyoyi 16 'yan takwas na kai tsaye, dole ne sai ta goya wa Barca baya ta yi nasara akan Atalanta a wasansu na gaba. Kuma ku tuna cewar Atalanta tana mataki na bakwai ne da maki 14. Idan Atalanta ta yi rashin nasara, za ta koma na 17. Saboda haka ita kuma Real Madrid na mataki na 16 da maki 12, tana fatan Atalanta da Bayer Leverkusen su yi rashin nasara domin shiga mataki cikin 'yan takwas masu wucewa kai tsaye. Gwari-gwari dai Real Madrid na fuskantar ƙalubale babba, dole sai ta yi nasara a wasansa na ƙarshe, sannan kuma dole sai Bayer Leverkusen, Aston Villa, Monaco, Feyenoord da kuma Lille su ma sun yi rashin nasara duk a lokaci guda. Idan ba haka ba, dole sai sun buga wasan gida da waje domin wucewa cikin ƙungiyoyi 16 waɗanda za su buga wasannin gaba, domin takwas na kai tsaye za su wuce, su ne wa'ancan takwas ɗin, yayin da kuma Real Madrid za ta so ta kasance cikin ragowar guda takwas ɗin da za su buga tsakaninsu a cikin ƙungiyoyi 16 idan ba ta samu ta shiga cikin wancan takwas ɗin na farko ba. Yanzu dai Liverpool da ba su tuni sun riga sun shiga mataki na gaba. Yanzu wasan gaba za a fitar da ragowar ƙungiyoyin. 'Yan amana, me kuka gani? Ina ba Hansi Flick shawara cewa ya fito mana da wannan formation ɗin, saboda ba na so Real Madrid su wuce. Na fi so kawai ka gane, yes, ka dai gane ɗan amana. Shin ko kun san cewar shekaru 3 da suka wuce Ronaldo ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr? A lokacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ita ce ta ɗaya. Yanzu da komawar shi, saboda son kai na ganin ya fi kowa, ya mai da ƙungiyar ta koma mataki na huɗu. A ƙara bashi shekara 3, za ku ga yadda Ronaldo zai sa Al Nassr ta koma ƙarshen teburi turƙash. 'Yan jarida sun tambayi tsohon ɗan wasan Manchester United Rio Ferdinand kan canja shekar da Rashford yake so ya yi daga Manchester United zuwa Barca, inda tsohon ɗan wasan na Manchester United ya ba shi shawara kamar haka. Ferdinand ya ce abin kaico ne yanayin da ake ciki a Manchester United. Wannan yanayi baya taimakawa 'yan wasa ƙara haɓaka. Idan Rashford ya koma Barca, zai haskaka a can tabbas. Ya ci gaba da cewa Rashford zai je tawaga mai cike da haɗaɗɗun matasan 'yan wasa irin su Lamine Yamal, Pedri, Gavi, Cubarsi, Casado da dai sauransu. Bai tsaya daga nan ba, Ferdinand ya ci gaba da cewa ga kuma mai horarwar da ya san mai yake yi, wato Hansi Flick. Ferdinand ya ƙara tabbatar da cewa tabbas wannan ciniki idan ya faru zai taimaka mashi sosai domin haskakawa. Rashford zai sake fahimtar kanshi a Barca, musamman tunda zai je ƙungiya da take buga salon wasan da yake kamanceceniya da salon wasan ƙungiyar Manchester City, inji Ferdinand.
'Yan amana, me kuke gani? Shin kuna ganin idan Rashford ya zo Barca zai haskaka kamar yadda Ferdinand yake faɗa? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.
Abinda ƙwararren ɗan jaridan nan ɗan ƙasar Italiya Fabrizio Romano ya ce game da dalilin da ya sa ya yi shura a duniya ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki da duniya gabaki ɗaya. Fabrizio Romano ya ce inda a ce babu tsohon ɗan wasan Barca, to tabbas da duniya ba za ta san shi ba. A cewarsa, ba zan taɓa canja hotona da ke shafin kafar sadarwa ta zamani ba wanda yake ɗauke da ni da Samuel Eto'o ba. Wannan wata 'yar ƙaramar sadaukarwa ce gare shi wanda ya taimaka min na yi shura a duniya. Fabrizio Romano ya furta haka ne a wajen wani taro da aka gudanar, a inda yake cewa a baya ba a san shi ba sosai, lokacin bai daɗe da soma aikin jarida ba. An yi wani lokaci da shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa Samuel Eto'o yake takawa Barcelona ƙwallo, shi kuma yana ɗan jarida matashi wanda bai daɗe da soma aiki ba. Sai ya nemi da ya yi hira da Samuel Eto'o. Cikin ikon Allah kuwa Eto'o ya yarda, duk da a lokacin shi ba wani bane. Wannan hira ita ta sa Fabrizio Romano ya samu karɓuwa, ya karaɗa ko'ina a duniya, aka so mazance tare da yarda da kalaman shi har zuwa yau. Wannan abu da Romano ya yi ya nuna cewa duk wanda ya yi maka halacci ko sau ɗaya ne, bai kamata ya zama jujin zub da shara ba ko sau ɗaya. Domin kuwa idan za ka duba kafafen sadarwa da inda Fabrizio Romano yake tura labarai, za ka ga hoton shi tare da Samuel Eto'o yana nuna jinjina tare da kuma nuna ladabi da kuma godiya. To Allah ya sa mu dace, 'yan amana. Waye ya taɓa yi maka halacci? Je ka ka ziyarce shi ko ka ba shi girma. Wannan wani abu ne domin nuna godiya. A huta lafiya.